Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar sarki ko baiwa, kashi na 11. Idanun Yarima ƙera kan kuyanga, kuma ya ji wani abu akan nata. Tabbas a yau sai ya ƙara cin alwashin sai ya mallaki Zinatu, domin ya san ta fi Hindu komai da komai, asali kawai Hindun za ta nuna mata. A yau ya ƙara aminta, tunda ya ganta a yau ya ƙara aminta, soyayya ɗaya jal ita yake mawa. Tabbas inda ya aure ta ne don sha'awa. Amma san gaskiya kam Gimbiya Zinatu yake wa, kuma ya ci alwashi, ya ci buri ta kowace hanya sai ya mallake ta, sai ya kwato ta. To duk Hindu ta ga yadda mijinta Yarima yake kallon Zinatu sai ta ƙara shaƙa. Ta miƙe ta fice a fusace, ta nufi sashen Umma surukarta. Yarima ya lura da hakan, ya santa kuma da zafin kishi, don haka sai ya tashi da sauri ya bi bayanta. Umma ma ta miƙe ta fice. Ita ko Gimbiya Zinatu sai da surukanta suka fita sannan ta kalli sarki na biyu tana masa murmushi. Ta kisa masa ido alamun su tafi. Tunda ta ga ta karo bacci ya koma. Ya kama hannunta suka fice. Sun nufi sashin su ta tsaya ta ce, ya kamata na je na yi surukai na sallama fa. Sarki na biyu shamar, haba hobbina, a matsa nake da ke, na fi so mu je ki shirya ni, mu wani da ke a yau tare, kin ga sassafe za mu tafi, kuma ba a gunki zan kwana ba, tare da takawa zan kwana. Ki yi haƙuri da zuwa gunsu. Ta ce ranka ya daɗe, ba zan daɗe ba, je ka gani nan, ka bani iya mintunan da zan yi. Ta kanne masa idanu tana murmushi. Ta ce za a ga rashin kunya ta fa, kaga ita ma Hindu ta tafi gun surukarta, kaji? Ta ƙarasa faɗa da rage murya, yayin da ya ajiye zuciya ce a dole zan yi nisa da ke. Ina jin ki a raina. Ki je ɗin, amma kada ki wuce minti 20. Ta ce to na gode. Ta juya ta koma sashen surukarta, ta same su zaune suna hira, yabanta suka gama kenan ta shigo, ta durƙusa ta ƙara gaida su. Tare da zamanta a gefe guda suka amsa mata, mama tana faɗin Zinatu, amma idan mai gidan naki tafi nan zaki dawo ko? Gimbiya Zinatu ta ce, yanda kuka ce haka za a yi. Batu ta yi murmushi ta ce, in za ki iya zama ke kaɗai, sai ki zaman ki kawai, domin na ga ke ɗin akwai kunya, kada ki zo ki kasa sakewa da mu. Ta yi murmushi kawai. Mama ta ce, ai ya ce ma ba zai daɗe ba zai dawo ya bar su, saboda ya dawo ya riƙe garinsa. Ki zauna abinki kawai, ma turo jakadiya ta zauna da ke. Ta yi murmushi tare da yin godiya ta miƙe ta yi masa sallama ta fita. Tana fitowa ta ji an bangaje ta. Sai da ta yi taga-taga za ta faɗi, Allah ya taimake ta. Ƙofa ta tare ta, dama ita ba jiki ba. Daga idon da za ta yi ta ga ashe Hindu ce. Ran Zinatu ya ɓaci ganin ta bige ta amma tana wani harare-harare. Ke, baki ga abin da kika yi ba ne ko mahaukaciya ce ke? Hindu ta sha tsaki tare da faɗin, na fi ki gani, na fi ki sanin me nake yi. Wannan shaida ce da zan nuna miki cewar na tsane ki har cikin raina. Gimbiya Zinatu da mamaki kan fuskarta ta ce mata kin tsane ni? To akan wani dalili? Hindu ta ce ban sani ba. Banza baiwa yar bayi, ku yanga makaskanciya. Ke dakata, ki iya bakinki. Da Gimbiya matar sarki kike tare, wacce ta fi ki matsayi da kima a gidan nan. Jakadiya ce ta iso, tana faɗa wa Hindu haka. Hindu ta kalli jakadiya da mamakinta. Yanzu fa ta baro ta a ɗakin surukarta tana kawo kushe akan Zinatun. Amma kuma sai gashi yanzu ta nuna tana bayan Zinatu, tana kare ta, a tana maida mata martani. To me hakan ke nufi? Jakadiya ta haɗe ranta ta ce, Hindu kike kowa? Ki masa ki baiwa Gimbiya guri ta wuce, kuma ki bata haƙuri kan kalamanki. Kafin ranki ya ɓaci a gunnan. Jakadiya ta faɗa, murya ɗage tana nuna mata hanya tana faɗin, ranki ya daɗe Gimbiya Zinatu, kyakkyawa mai kyan hali, ga hanya ki wuce ki tafi naki guri, zan yi maganinta. Gimbiya Zinatu ta yi murmushi kawai, ta wuce abinta, sai da jakadiya ta ga ta nisa kana ta ce wa Hindu, ki gafarce ni Hajiya, ban yi hakan don wulaƙanta ki ba, sai don wani nufi nawa da zan shirya, saboda ina so in shiga jikinta ne, in nuna mata soyayya, sannan in naƙasta ta, kin san sai da hakan ne za ta amince da ni. Tsaki kawai Hindun ta ja tare da komawa, ta ma fasa zuwa gaida su mama saboda ɓacin rai. Jakadiya ta gyaɗa kai tana mamakin halin Hindu, yayin da ta shige sashen su mama domin kai munafurci. Ita ko Hindu a daren kasa runtsa ta yi, domin kanta ya shiga caji na yadda ta kasa fahimtar inda jakadiya ta nufa, wacce ke karafkiya a tsakanin iyalan gidan, domin ta ga a ko'ina tana nuna soyayyarta, ita kuma ba ta son mutum mai fuska biyu, don haka sai ta sha alwashin zuba mata ido domin ta ga inda ta fi karkata, saboda ba za ta yadda ta saki jiki da ita ta zo a gaba ta cuce ta ba. Gara ta ta binta don ganin matsayarta, yayin da in har ta gano tana mata zagon ƙasa, to tabbas sai ta tona asirinta a gidan.
Kuma sai ta zama silar durƙushewar soyayyar da ake mata. A ɓangaren sarki na biyu Lamiɗo kuwa, da ƙyar suka rabu da Gimbiya Zainatu ana tashin soyayya tamkar wanda zai tafiya zuwa ƙasar Sin ya kwashi shekaruwa bai dawo ba. A daren wajen 11 dare ya barta ya koma sashin mahaifinsa takawa da ya kwana da shi tunda tafiyar sassafe ce. Fitarsa daga sashen Gimbiya Zainatun akan idon jakadiya tana can jikin wata katanga da ke nesa da gidan Lamiɗan da yake akwai hasken wuta tamkar rana tara gidan. Tana ganin ɓacewarsa ta yi wab ta shige sashen Gimbiya Zainatu. Gimbiya Zainatu na shirin kwanciya ta je shigowar mutum, ta yi zaton ko mijin ne, sai ta dawo falon tana faɗin waye. Ganin jakadiya na murmushi tana gaishe ta, yasa ita ma ta murmusawa tana faɗin a'a jakadiya barkanki. Jakadiya ta ce yauwa ranki ya daɗe, dama surukanki ne suka ce na zo na taya ki kwana saboda ɗebe miki kewa da kuma kare ki ga duk wani maƙiyi da mahassada. In kuma in tafi zaki iya kwana ke ɗaya sai in je kawai. Gimbiya Zainatu ta yi dariya tana cewa a'a haba ki shigo mana ba komai ai sai mu kwana taron. Jakadiya ta kama haɓa ta ce ranki ya daɗe, ina ne ina kwana tare da matar sarki Gimbiya mai adalci, kawai dai ko a nan ki bar ni in yada ƙaurina akan kujera, dama ko motsi na kika ji ai kiya ji daɗi. Gimbiya Zainatu ta gyaɗa kai tana murmushi ta koma ɗaki, kwana dai tana tunanin kwamijinta. Gimbiya Zainatu tana son sarki na biyu sosai saboda halin dattakonsa, gashi yanzu ya koyar da ita yadda za ta so shi, yana jiya ta daɗi sosai. Da ta tashi ta fito falo sai ta tadda jakadiya ta gama gyara ko'ina har ta kammala abin kari ta ajiye mata a dining table. Bayan sun gaisa ta yi mata godiya, jakadiya ta ce ai babu komai ranki ya daɗe, girman ki ne, mu ai yanzu mu ne bayan ki, dole ne mu mutunta ki. Allah dai ya baki yawan rai, ki haifa mana kyawawan yara masu kama da ke da kuma adalin sarki. Jin daɗin addu'ar nan tai da lamshe idanunta tare da buɗe sutura akan jakadiya ta ce mata na gode. A ranar ta shiga kicin da rana ta yi surukanta snacks kala uku har da fefe cikin, ta naɗe su a foil paper ta baiwa jakadiya ta kai musu kowanne da nasa na fita amma ya fi yawa. Da yake dama ma'aikata masu yi mata girki ta dakatar da su tun a farko da aka kawo mata su, ta ce da kanta za ta ringa yi wa mijinta girki, wanda in za ta yi wa mutan gida ne da yawa in ta so shi ne ko in ta yi baƙi za ta buƙaci ma'aikata. Saboda rashin son hayaniya ko za a takura musu yasa bata buƙaci kowane bayi ba a ɓangarenta, amma a gaba tana tunanin dole za ta same su in har ta tara yara. To na mama da umma kai ɗaya ne, sai da ta kawai mama da fatun kana ta kawai umma, wanda sai da umma ɗin ta yatsa na fuska ta karɓa tana faɗin wannan na me haka jakadiya? Jakadiya ta yi dariya ta ce na mallake ku ne surukar ku ta yi muku. Umma ta ce sai dai a mallake su makira, wai ma yaushe ta iya waɗannan abubuwan ne? Jakadiya ta ce kin san da ke tana da sanin boko a kwakwalwarta, kuma 'yan matan yanzu ai ba a raba su da karance-karance, suna sanin irin abubuwan nan a littafi ko kuma a wayar kallo, a nan suke koya. Da yake kuma kin ga ai ta je Turai, wataƙila a can ta gano. Umma ta ce ke ne kan fitar min da shi ki kai wa bayi ko ki ci, amma ban da ni cin abin hannun maƙiyata ƙazama. Surukata ta asali ce kawai za ta bani abu in ci, amma ba dai ita ba, bata isa ba wallahi. Jakadiya ta fita da shi ta kai ɗakinta ta ajiye, sannan ta koma gurin Gimbiya domin ta karɓi nata. Amma tana zuwa sai ta ce ai ranki ya daɗe, abu ya yi daɗi, domin Fulani ta yaba ta ji daɗi. Su ne dai sauran surukan naki, na ga alamar kamar baki burge su ba ma. Gimbiya Zainatu ta ce kamar yaya? Jakadiya ta karkace ta ce to ai ko ni ban ji daɗi ba na yadda suka karɓa a wulaƙance, sai dai kuma kada ki ji haushi. Gimbiya Zainatu ta ce ba komai ai. Jin bata ce wani abin ba again yasa ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Satin sarki na biyu Lamido da taka daga Ladima a ƙasar Cairo, kuma ba laifi taka ana samun lafiya, da mai yana maganarsa jikinsa da baya iya motsa yanzu yana ɗan motsawa har ma ya tashi zaune. Akan magunguna suka ɗora shi na wata 2. Sarki na biyu Lamido ya so ya dawo abu bai yiwu ba. Waya kawai da Zainatu ta ce masa kuma ba ta jin daɗi kwana 2 tana kwance. Ya ba shirya ce zai taho Najeriya domin a tunaninsa ko ciki ne da ita. Nan ya bar Galadima a gun takawa domin ya kula da shi kafin ya dawo. A ranar da ya ce mata ya taso tuni ta warke. Ta ma alhini ne da kewa da ta shiga na rashinsa. Delicious ta haɗa masa domin burge shi. Tun ana gobe zai dawo jakadiya ta ji a bakinta. Tuni ko ta garzaya ta sanarwa Fulani. A ranar Yarima ya zo gaida Fulani ya ji a gunta. Da ne ya nemo jakadiya ya ce da ita, akan batun aikin da na baku na hallaka min Lamido, Ku bar maganar zuwa wani lokaci, a yanzu akan ma'auni na yake. Jakadiya ta gyaɗa kai. Ita ana ta san mara zai ce zai janye, za ta fi son hakan domin wannan abu ne mai matuƙar haɗari wanda ya sa ta, tunda a kullum ta tuno take cikin fargaba. Kawai dai ta ce wa Fulani za ta yi ne domin ta samu abu a hannunta, amma fa ba za ta iya ba. Mai kashe sarki ai sai ya shirya, wane ita? To sai bayan magariba sarki na biyar dira a Najeriya, inda yana dira dama amintattun fadawansa sun zo ɗaukarsa a airport. Abin mamaki kuma sai ga fadawan a cikin mintunan da bai ci a ce sun zo ba. Da yake ya ɗaukanta akan ya je gida da wuri don ganin hobbinsa, sai kawai bai tambaye su akan ya aka suka san har ya zo airport ba tare da ya sanar da su ba, domin waɗancan na kusa da shi a fada ya sanarwa. Sai ga wasu wanda bai ambace su ba, mabambanta fuskoki sun zo ɗaukarsa, amma dai fadawan gidansu ne, ya san fuskar su, biyun ne dai a cikinsu bai san da su ba. Da yake fadawan da yawa a gidan kuma bai daɗe da su ya zauna da su ya gama wayarsu ba, da hakan da ya tafi Kairon. Yana gaban mota suna tafi fadawan, mafadan yana jan su, biyu suna baya. Sai jiya ya rufe masa fuska da kyalle. Kafin ya magana har sun fesa masa wata hoda, da na kansa ya juye, bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Suka yi ta gudu a hanya babu ƙaƙƙautawa har na awa 4. Kana suka gangara wani surƙuƙin daji. Sun kusa kaiwa wani gida sai ga kiran waya an musu, wanda akan sikirin na ga an saka oga da manyan harfa. Na gaban motar ya ɗaga kiran yana faɗin, ya kai na oga, ga mu nan bisa hanya, muna dab da shigowa gidan, ka gaya masa cewar mun taho da shi fa, ya zo ya biya mu. Sai shege da dariya ce, yo mu fa ƙwari ne, kowa ya da mu zai sha wuya. To sai mun yi so. Ita ya datsa wayar yayin da ya juyo baya kalli su suka shege da dariya su ma. Gimbiya Zinatu ta gama haɗa snacks ta kai table ta jera, sannan ta kawo katon flax mai kyan gaske. Oma ce da ta cika shi da jollof ɗin kuskus wanda ya sha vegetable da crayfish. Ta haɗa juice kala uku, zoɓo, pineapple juice, tamarind juice, kowanne ta zuba a jug tare da ajiyewa a fridge. Jakadiya ta tadda ta a kicin ta kammala ta goge gun tana mata sannu. Da sauri kuma ta ɗauki mofa tana faɗin, ranke daɗe, bari na ƙarasa. Wannan aiki na ne. Da ina nan ma ba zan bar ki ki komai ba, ina can Fulani ta sani aiki. Murmushi ta ce, na gode jakadiya, bari na je ne wanka, ya ce nan da awa 2 zai shigo gidan. Jakadiya ta gyaɗa kai ta ce, to yi masa uwar ɗaki na, don wataƙila ma yanzu haka ya sauka. Gimbiya Zinatu ta sallo wanka ta kwalliya, sannan ta saka wata dogon riga ta shadda. Ɗinkin ya kyau sosai, irin ɗinkin Senegal ne wanda aka yi shi tun daga sama har ƙasa ya sha aiki. Ga duwatsu da kwalliyar zaren rumi mai kyallin zaiba, ruwan shanshan bale. Ta kawo wata sarƙar gold mai kyau ta saka, ta yi bala'in kyau, kwalliyar da ta yi ma abin ba a cewa komai, yadda ta haska ta abin ba magana. Yadda ta ɗauko wayarta a iPhone ta dawo falo, da yake falon ya sha gyara yana tashin ƙamshi, ta zauna ta hakinci. Jakadiya ta gama ta fito tana faɗin, na gama ranke da dai, akwai wani abin da zan miki kuma? Gimbiya ta girgiza kanta ta ce, babu jakadiya, na gode, ki je zan neme ki. Jakadiya ta ce, to na bar ki lafiya, Allah ya dawo da sarki na bi lafiya. Amma ta ce mata yayin da jakadiya ta fice tana satar kallon Gimbiya Zinatu. Gimbiya Zinatu kira biyar ta yi wa wayar sarki na biyu amma ta ki shiga. Gara ma da farko ta shiga aka katse. A tsammaninta ko yana wani abin ne ya katse zai kira ta, sai ta ji shiru. Ta sake bi ta ji kuma a kashi. Sai kuma hankalinta ya tashi. Sai da ta ga lokacin da ya ce mata alas maganar su ta ɗazu ya wuce, ta kalla agogo ƙarfe 7:30 na yamma. Sai ta hau addu'a, Allah dai ya sa ko lafiya. Da ta ga abin gaske ne, wayar dai aka shiga dare yayi ƙarfe 10 saura, tuna ta fito ta nufi sashin su mama. Da tarar ta fara bacci, ganin Gimbiya Zinatu hankali ya tashi, sai ita ma nata hankalin ya tashi. Jin abin da ke faruwa ya sa ta ce mata, ai ba mu ga ta zama ba, tashi mu je gun Fato. Sun tarar ta ita idon ta biyu da waya a hannunta, ita ma shi take kira. Ganin su yasa ta tashi da sauri tana faɗin, Zinatu yaya dai, kin samu Lamido a waya? Ban same shi ba wallahi, tun ɗazun hankali na a tashe yake, ko za yi wa Galadima waya a ji ko ya koma ne. Mama ta ce, ya za a iya koma alhalin ma kin ce ya yi miki waya ya ce sun kusa, kawai dai ko wani muhimmin abin ne ya tsare su a hanya. Fatu ta ce, jikina yana bani ba lafiya ba, wataƙila ko sun samu hatsari ne. Mama ta ce, da a ce hatsari suka yi da tuni an yi waya an sanar, kawai dai akwai wuta a ƙasa, wata zan yi gaya wa fadawansa su bazama station da asibitoci domin a duba shi. Fatu ta ce, kada ku yi gaggawa, Mu jira zuwa safe tukunna. Gimbiya Zainatu bata ɗara ko ina ba, a gun surukan nata ta kwana. Amma fa bata yi baccin kirki ba, domin kusan a zaune ta kwana ma akan sallaya tana ta addu'o'i. Addu'a ta dai ɗaya akan Allah ya sa dai mijinta yana lafiya. Duk farkawar da Fatu ta yi sai ta ganta a zaune akan dadduma, hannunta a sama tana du'a'i. Lalle ta gamsu Zinatu na ƙaunar ɗanta, sai ta ji ita ma ta ƙara ƙaunar yarinyar. Tabbas wannan ita ce mace ta gari. Da sanyin safiya mama ta fito da tara al'ummar gidan ta gaya musu halin da ake ciki, domin har lokacin ba a samu wayar Lamiɗa ba. Hankalin kowa ya ɗaga, suka yi ta sallah lami da salati. Har masallatai aka kai maganar, amma sai da aka yi waya can Cairo aka ji ta bakin Galadima, inda ya ce rabonsa da shi tun jiya da ya ce musu zai taho Najeriya, mai ɗakinsa ba lafiya. Galadima ma ya tsorata ainun da jin wai sarki na biyu bai koma gida ba. Tabbas ya san akwai abin da ke shirin faruwa. Da yake ya ga jikin takawar ya fara samuwa, sai ya ja bakinsa bai gaya mai bai gum. Dan baya son ya ji, don kada hankalinsa ya tashi. Domin in hankalinsa ya tashi, jikin nasa zai iya kwaɓewa. Sai wajen yamma suna zazzaune a ɓangaren Fatun, wayar Gimbiya Zinatu ta yi ringin. Tana duba ta ga baƙuwar namba, ta ɗaga a sanyayenta, domin ba kowa ke da nambar ta ba. Daga shi dama sai Zilat, kuma Zilat ɗin tana ɗakin. Wata murya ta ji ta namiji tana tambayar ta shin ita ce Zinatu matar Lamido. Tana jin haka ta yi dabara ta saka handsfree don kowa ya ji tare da amsa musu cewar ita ce. Mai murya ya ci gaba da faɗin, to idan ke ce muna so ki buɗe kunnen ki da kyau, ki ji batu akan mijinki. A halin yanzu yana tare da mu, kuma ba a garin da kike ba. Sannan in har kuna buƙatar sa a raye, to sai kun ba mu kuɗi naira miliyan 200. Da sauri Gimbiya Zainatu ta ce da shi, don Allah a ina kake? Za mu baka ko nawa ne, ka sako shi don Allah. Yaushe kake son kuɗin? Sai tun tsire da wata mahaukaciyar dariya yana faɗin, na san ai kuna dafin haka, na san kuna dafin kuɗin nan, amma ki sani wanda ya samu mu sace shi ba don a ba mu kuɗi ya samu ba, ya riga da ya ba mu kuɗin da ya fi hakan, kawai dai za mu buƙaci naki ne don mu baki shi, inda mun ga a wayarsa ke ya fi kira, alamun sun nuna ke ce mafi mahimmanci a tare da shi. Gimbiya Zainatu don ruɗewa ta rungume wayar sosai a kunnenta tana faɗin, na ji zan baka, amma wane ne wannan da ya saka ku? Ya taka mata tsawa, kul, ba wannan ne a gabanki ba, domin mun karɓi aikin ne amana da sharaɗin kada mu tona masa asiri. Don haka ke ma ki ja bakin ki ki tsit, ba ma son kowa ya ji cewar wani ne ya sa muka sace shin, amma in kina son mu baki shi kenan, kuma in kina son shi da rai. Duk ya katse wayar, ihu ta saka tana kuka. Bata ta share hawaye ta janyo ta jikinta tana faɗin, ya shiru Zainatu, akwai Allah. Ko ma waye ya mana haka, za mu gaya wa Ubangiji. Mama ta ce, sake kiran su, mu ji yaushe suke buƙatar kuɗin sai mu samu mu haɗa, don a samu a kai musu, ba ma sai mun haɗa da kuɗinsa ba, dukiyar mu mata isa, gara a kai musu su sako shi kar a kassara mana shi. Take Gimbiya Zainatu ta kira wayar da ake kiranta, sai ta ji wayar switch off. Ta tafe kai tana kuka tana faɗin, ya ilahi, sun ma kashe wayar. Wata ta ce, ƙyale su, ai za su kira, ba komai, mu dai mu ci gaba da yi mai addu'a kawai. To gidan sarki fa ba lafiya, menene babu lafiya? Hankalin kowa a tashe yake. Amma fa an dage da addu'o'i a masallatai da kuma makarantun islamiyoyi da kuma makarantun tsangayu, domin kuwa a ta ɓangaren fada ana ci gaba da zaman fada ana ta addu'a ba dare ba rana, don kuwa waziri da sauran manya na cikin fada su sallama da kuma sauran masu makamai dai, wato tsofaffin fada na jikin Sarki Abdallah, suna matuƙar ƙoƙari na kulawa da komai, tunda sarki na biyu ƙaddara ta afka masa. Don kowa yana faɗin duk wanda yake da nafan ɗinsa akwai na gida a ciki. To don haka ne ma ya sa hankalin kowa a tashe, ba su tsaya wani bincike a cikin gida ba, kawai addu'a ake akan Allah ya bayyana shi. Amma a gefe guda an yi rifota gurin 'yan sanda. Malaman da su waziri suka sa suke musu aikin duba da kuma addu'a, kullum faɗi suke zai fito, amma kuma idan ya fito za a ji kunya, domin kuwa da sa hannun na cikin gida. To ba su ɗora zargi akan kowa ba dai, amma an ci gaba da yin addu'a. A kazalika kuma jami'an tsaro ta ko'ina an baza su unguwanni da dama, wasu unguwannin ma ba shiga ba fice. To fa mu je zuwa dai. A ɓangaren mahaifiyarsa Fatu kullum cikin kuka, ga damuwa ta mata yawa. Haka zalika ita ma mama ita ma tana cikin damuwar, ita ke tausar ta ma. Zalatu kuwa tarewa ta ita ma a tare da Gimbiya Zainatu ɓangaren ta domin rarrashinta da bata baki, yadda take ganin rana haka take ganin dare. Akan da duma take kwana tana addu'a. Fulani ta zo ta jajanta musu, a kusan kullum takan je ta zauna da su tana nuna alhininta. Haka Yarima shi ma yana nuna musu damuwarsa, har ma ya saka wai malamai yana ta addu'a.
A cewarsa kenan. Inda ku zuwanta ɗaya gidan, wai ita nan mai ciki, wai kullum ba ta da lafiya, a cikin laulayi ake, ba ta son shiga jama'a, wai cikinta baya son hayaniya, shi yasa ma bata fiye zuwa gidan ba. A ɓangaren jami'an tsaro suna matuƙar ƙoƙarin su, don kuwa Yarima fiffika ya ringa yi, ya ringa nuna cewar ba komai suke ba. Alhalin duk wani tracking da aka yi na tracking number ba a gano komai ba, saboda wayan ma ba su amfani da ita da layin, dan inda ya ga kira ba a jin su. Sai da aka yi wata da watanni a hakan, mutanen nan kullum an kira su a kashe. Sai da aka wata 9 daidai, a ranar matar Yarima Hindu ta haihu namiji, sannan kuma ana saura kwana 2 Takawa ya dawo. Don sai a ɗan tsukun lokacin sauƙi ya samu, sai dai tsufa, amma kam dai alhamdulillah. Kuma duk wani lokacin da aka ɗiba, Galadima bai yadda ya gaya masa cewar ɗansa ya ɓata ba. A tsokon wannan lokacin dai Yarima ya je sau biyu, haka kuma matansa su ma sun je masa, da yake ba wani ganin sa yake sosai ba ma an je ɗin. Yana ɗaki na musamman da ake ba shi kulawa. Galadima ya waya kan cewar suna tafi Juma'a, ranar Lahadi Hindu ta haihu. Amma ba a cika da murnar haihuwarta ba saboda wannan abu da ya faru na alhini a gidan. Murnar wannan haihuwa daga Yarima sai mahaifiyarsa Umma, saboda yadda a koda yaushe gidan ke cike da alhinin batan sarki na biyu. Ita kuma jego tana da firere da ta haifi ɗa namiji, jikan sarki na fara namiji. Ta tabbatar in sarki ya dawo zai fahari da wannan haihuwa. Jakadiya ce ke zarya zuwar mata hadimanci sai bayi mata. A ranar da sarki ya dawo ba a gaya masa ba domin tsoron halin da zai kasance. Sun san yadda yake ƙaunar Lamiɗo sosai. Fulani ce ta keɓe daga Ladima ta ce da shi, amma dai ya kamata a gaya Takawa komai, kada a ɓoye masa, tunda mai afuwa ta faru, in ya ji an ɓoye masa zai yi faɗa. Galadima ya ce, ina gudun lalurarsa ta dawo, domin likita ya hani da ɓata masa rai. Ya ce a guji sa shi a cikin damuwa, hawan jini gare shi, zuciyarsa ma ta taɓa ga tsufa. Fulani ta ce, to amma haka za a yi ta ɓoye masa ɓatan ɗansa? Ka san dai ba za a bar karagar mulki ba kowa a kai ba. Mun kwashi watanni a hakan, gara kawai a gaya masa, ko shi ya koma kan karaga, ko kuma a ɗora Yarima. Galadima ya gyaɗa kansa don gano nufinta. Murmushi kawai ya mata ya ce, to zan duba, ki bani zuwa safiya. Ta gyaɗa kai tare da juya, domin yanzu ne take ganin burinta ya kusa cika. Don ta sha alwashin sai ɗanta ya yi sarautar garin, ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ko ta halin kaka ne. Kuma sannan ta sha alwashin sai ɗanta ya hau kan wannan karaga. Lamiɗo ko ba ta fatan ya dawo, a san su ma ita da Yarima ya tafi kenan. To masu sauraro, a kasa a tsarya raka a jira dai don jin yadda za ta kaya a cikin kashi na 11 da zai zo muku da yardar Allah. Nabilan Silop nake mai cewar bisalam, mun gode.